Kai ma ƙasar Iran hare-hare a jami'an kimiyya da fasaha na birnin Tehran, jami'a mafi muhimmanci ga gwamnatin ƙasar Iran. Wato rundunar sojan ƙasar Iran ta ce za ta mai da martani mai zafi ga Amurka, ga Isra'ila. Amma ta ce ma Amurka akwai jami'o'in Amurka da ke ƙasashen Qatar, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Lebanon, Kuwait, Jordan da Iraki. Ta ce da ma'aikatan jami'an da ɗalibai da kowa su bar jami'o'in, za ta ƙaddamar da hare-hare, amma lokacin ne ba mu sani ba. A Qatar akwai Carnegie Mellon University, akwai Georgetown University, akwai Northwestern University, akwai Weill Cornell University. A Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, UAE kenan, akwai NYU Abu Dhabi University, akwai American University in Dubai, akwai American University in Sharjah. A Lebanon akwai American University in Beirut, akwai Lebanese American University, akwai Kuwait, ƙasar Kuwait akwai American University in Kuwait, Jordan akwai American University in Madaba. Sannan a ƙasar Iraki akwai American University of Iraq in Baghdad, akwai Kuwait America, akwai American University of Iraq Suleimaniya, akwai American University of Kurdistan a Duhok. Ta ce za ta kai musu hari, duk wanda yake aiki, ko malami ko ɗalibi ko waye, ya bar jami'an. Mun samu wannan labarin a Almayadin English, Al-Arabiya da Al Jazeera. Ta ce ta ba ma Trump ma zuwa ƙarfe 4 na yamman nan, in bai nuna adawan shi da kai hari jami'an ba, to duk abin da suka gani su suka siya. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba mu Iran da Amurka akan a daina yaƙin nan? Mu kafan mu ta ba mu Yusuf Bamalli ba mu goyon bayan ta'addanci ko ta da rigima, zaman lafiya muke so, shi yasa muke kawo jaridu da gidaje. Zan yi magana ne akan abin da ya faru jiya a Plateau, wanda aka je unguwar Rukuba, ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, aka buɗe mu mutane wuta, kuma 'yan bindigan suka gudu, ba a san ko suwaye ba. Wato an sha kashe mutane a Najeriya irin wannan, a yi mursisi kuma a ƙi ɗaukan mataki, daga aure zuwa taron maulidi zuwa hidimomi na yau da kullun, daga Zaria, Kaduna, Bauchi, kai ya fi 20. 'Yan kabilan Birom Kristoci sukan tara mutane, in suka kai musulmi ne a Jos, a kashe ka, a yanka ka a mota, a abubuwa iri-iri. Yanzu haka batutuwan suna nan a kotu wanda ba a yi komai ba a kai. So ana ganin wayannan abubuwan, sai mutane na jin daɗi suna aikata laifuffuka a ƙasar nan, ba a ɗaukan mataki. Abin ban takaici wanda ya faru jiya, aka je aka kashe wa'innan mutanen da aka kashe, addinin su musulmai ne ko kristoci ne ban sani ba. Bayan faruwan haka, gwamnati ta sa dokar ta ɓaci a Plateau, ya yi kyau. Kuma gwamnati, abin da ya sa ba zan ma yi deep magana akai ba, tana kan bincike akai ta yi ya kamata. Ba wannan ba ne muhalli shahid din. Akwai wani da ake ce ma Alex Barbir, Christian missionary ne, ɗan ƙasar Amurka, ba ɗan ƙasar nan ba ne. Ya saba shigowa Plateau, Benue, wani ɓangare na Taraba, ya zazzagi shugabannin mu, ya zagi musulmai, yana ƙoƙarin haddasa rigima, ya kawo kuɗaɗe ana raba ma Kiristoci, abubuwa duk muna kallo, gwamnatin Najeriya tana kallo. To wannan abin na faruwa, ya zo da bidiyo, ko wutan bata mutu ba, ya zo ya ɗauki bidiyo yana maganganun banza. 'Yan sanda ba su gama assessing, sun yi bincike, an fitar da findings ɗin, an yi komai ba, shi ya yanke hukunci. To gwamnatin Najeriya, DSS, 'yan sanda, kowaye, ku ɗau mataki a kan shi. Idan ba ku ɗauka ba, zai haddasa rigima a Najeriya. Baya son zaman lafiya, ba son zaman lafiya, ba mutanen arziki ba ne, mutanen banza ne. Ɗan ƙasar Amurka ne, ba ɗan Najeriya ba ne. Ku ɗau mataki a kai. Mu mun ja muku kunne, in kun ji ruwanku. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai.